Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwanmu na Nigeria. Abin da yake faruwa a ƙasan ku dole mu ma ya shafe mu. Yusuf Tuggar, ministan harkokin wajen Nigeria, jiya ya fito ya yi wata magana da Hausa. Zan sa muku bidiyon ku saurara ku da kanku don Allah. Sai ku faɗa mana menene ra'ayinku a maganan Ambassador Yusuf Tuggar na cewa za su hito su kare demokarasiya duk inda take. Amma bai zancen suna shirye kuma su kare ɗan Nijeriya ba a bisan tarzoman da ake, musamman ma yanzu mun gani da cewa har shugaban ƙasar Amurka yana tuhumar Nijeriya. Mun san cewa ba gaskiya ba, amma yana tuhumar Nijeriya da rashin tsaro kuma zai aiko sojawa. To ya ne za ku haɗa na cewa Yusuf Tuggar yana alfaharin aika sojawa ga ƙasar Benin don su kare demokarasiya, amma ba mu ji ba wannan mutumin ya hito da wannan zahin, da wannan shirin, da wannan kuzarin na aika sojawa don su kare talakawan Nijeriya a kawo ƙarshen rashin tsaro? Ku saurara da kanku da Allah maganan Ambassador Yusuf Tuggar, ku gaya mana menene kuke tunani a bisa kan wannan bawan Allah.
Najeriya a koyaushe a shirye take ta ga ta kare demokradiyya, ta kare muradun gwamnatoci da suke aiki a ƙarƙashin demokradiyya. Matsala kawai shine wani lokaci ba a iya samun labarin cewa gashi ko za a yi juyin mulki ko kuma ana kan yi cikin gaggawa. Muddin aka samu, me zai hana? Dama dangantakan yana nan, danƙon zumunci yana nan, amma yanzu kuma mun ƙara ma kusantar juna, saboda dama Najeriya da Benin suna ƙasashe biyu a cikin wannan yanki da suke ƙarfafa gwamnatin demokradiyya, duk da cewa yanzu a yankin ana da matasa da dama wanda ba su rayu a ƙarƙashin gwamnatin mulkin soja ba. Mun san cewa ba wai abun sha'awa ba ne, saboda in tafiya ta yi tafiya, su kansu sojojin zuwa suke su miƙa su ce ga ku zo farar hula, wannan abun ba namu ba ne, mun gaji. Irin abin da ya faru da mu kenan a Najeriya. Amma wasu ne yanzu da ba su san wannan ba suke ma kallon soja, har suke marmarin cewa wai amma hamɓarar da mulkin demokradiyya wanda mutane ne suka haɗu suka yi zaɓe.
Yaudara kuma cikin maganan shi, idan kun lura, yake so ya yaudari matasa wai mulkin soja ba daɗi gare ba, su kansu sojawan idan sun yi juyin mulki wai sai sun dawo sun ce a zo a yi zaɓe a kai ma 'yan demokarasiya. Wannan yaudara ce daga Ambassador Yusuf Tuggar. Yawancin sojawan nan da suke zuwa suna sakin mulki bayan wata 3 ko wata 5 ko wata 6, yawancin su za ku gani wannan ne suke juyin mulki ne suke da ake sa su, ƙasashen Turawa suke sa su. Shi yasa in suka yi wannan abun aka kauce mutumin nan da ya so ya yi abun kirki, sai su ba da mulkin ga mutumin da yake so. Mun gan shi sau da yawa a Niger, mun gan shi a Guinea Bissau, gashi nan abun da yake faruwa, mun gan shi a ƙasashe daban-daban inda ake juyin mulki. Ku dai ku gaya mana 'yan uwa, musamman ma 'yan uwanmu 'yan Nigeria, kuma ku yi haƙuri, abun da ya shahe ku ya shahe mu, muna yin fatan alheri. Sai ku gaya mana cikin comment section menene ra'ayinku ga wannan magana da Yusuf Tuggar ya yi ta kare demokarasiya, amma bai yi maganan kare 'yan Nigeria ba.